Wanda suka zama ruwan dare shine dandazon mata a yanzu da suke a gidajen mutuwa tun kafin a fitar da mamaci. Wannan abin mun yi huɗubar Juma'a kansa, amma maza sun yi ko in kula. To wallahi idan baka hana matarka wannan abin ba, Allah sai ya tambaye ka. Yanzu ba a kai sati 2 ba, wani bawan Allah ya rasu daga cikin aminanmu. Muna ƙofa gida kafin a gama haɗa shi, wallahi idan ka ga yadda mata suke dannawa a gidan, ɗan gida ne, ƙaramin gida. Har sai da ta kai mutanen da suke nan suna koran matan, suna ta kai ku tafi maƙwabta. A gabansu za a yi wa mamaci wanka, a gabansu za a saka masa likafani. Wannan musibar da mai kama ko mace ce yar uwarsu, ai bai kamata ba, na magidanci. Ba su za su wanke shi ba, ba su ne masu yanka likafani ba, ba su ne masu saka shi a likafani ba, kai ko sahun sallah ba sa fitowa ai tare da su. Amma su suke rigan kowa a zo a cika gidan, su yi ƙuri abin da ake a gaban gidansu. Wallahi wannan haramun ne, wannan abun haramun ne. Kai yanzu za ka so a ce ana wankanka, wata mata ajnabiya tana kallon yadda ake wanke ka? To me yasa ba za ka hana matanka su je su ga wannan a wasu gidaje ba? Wai ai duk wanda bata je da wuri ba, ba kidaya ta a cikin masoya. Ashe ba dan Allah ake zuwan ba, dan riya. In kin je da wuri a ce kina daga cikin makota na kirki, to kada a ci. To lalle mu ja kunnuwan matanmu, wallahi haramun ne wannan. Na je gidajen rasuwa da dama, akwai gidan rasuwar da muka je, wallahi daga ƙofa gida kana hango ban ɗakin saboda kuncin abun, kuma ban ɗakin ake wanke mamaci, kuma mata sun cika gidan. Ya ilahi, wannan musiba ko ita riga ta ishe mu. Allah ya ba mu iko mu gyara. Wanda suka zama ruwan dare shine dandazon mata a yanzu da suke a gidajen mutuwa tun kafin a fitar da mamaci. Wannan abin mun yi huɗubar Juma'a kansa, amma maza sun yi ko in kula. To wallahi idan baka hana matarka wannan abin ba, Allah sai ya tambaye ka. Yanzu ba a kai sati 2 ba, wani bawan Allah ya rasu daga cikin aminanmu. Muna ƙofa gida kafin a gama haɗa shi, wallahi idan ka ga yadda mata suke dannawa a gidan, ɗan gida ne, ƙaramin gida. Har sai da ta kai mutanen da suke nan suna koran matan, suna ta kai ku tafi maƙwabta. A gabansu za a yi wa mamaci wanka, a gabansu za a saka masa likafani. Wannan musibar da mai kama ko mace ce yar uwarsu, ai bai kamata ba, na magidanci. Ba su za su wanke shi ba, ba su ne masu yanka likafani ba, ba su ne masu saka shi a likafani ba, kai ko sahun sallah ba sa fitowa ai tare da su. Amma su suke rigan kowa a zo a cika gidan, su yi ƙuri abin da ake a gaban gidansu. Wallahi wannan haramun ne, wannan abun haramun ne. Kai yanzu za ka so a ce ana wankanka, wata mata ajnabiya tana kallon yadda ake wanke ka? To me yasa ba za ka hana matanka su je su ga wannan a wasu gidaje ba? Wai ai duk wanda bata je da wuri ba, ba kidaya ta a cikin masoya. Ashe ba dan Allah ake zuwan ba, dan riya. In kin je da wuri a ce kina daga cikin makota na kirki, to kada a ci. To lalle mu ja kunnuwan matanmu, wallahi haramun ne wannan. Na je gidajen rasuwa da dama, akwai gidan rasuwar da muka je, wallahi daga ƙofa gida kana hango ban ɗakin saboda kuncin abun, kuma ban ɗakin ake wanke mamaci, kuma mata sun cika gidan. Ya ilahi, wannan musiba ko ita riga ta ishe mu. Allah ya ba mu iko mu gyara. Wanda suka zama ruwan dare shine dandazon mata a yanzu da suke a gidajen mutuwa tun kafin a fitar da mamaci. Wannan abin mun yi huɗubar Juma'a kansa, amma maza sun yi ko in kula. To wallahi idan baka hana matarka wannan abin ba, Allah sai ya tambaye ka. Yanzu ba a kai sati 2 ba, wani bawan Allah ya rasu daga cikin aminanmu. Muna ƙofa gida kafin a gama haɗa shi, wallahi idan ka ga yadda mata suke dannawa a gidan, ɗan gida ne, ƙaramin gida. Har sai da ta kai mutanen da suke nan suna koran matan, suna ta kai ku tafi maƙwabta. A gabansu za a yi wa mamaci wanka, a gabansu za a saka masa likafani. Wannan musibar da mai kama ko mace ce yar uwarsu, ai bai kamata ba, na magidanci. Ba su za su wanke shi ba, ba su ne masu yanka likafani ba, ba su ne masu saka shi a likafani ba, kai ko sahun sallah ba sa fitowa ai tare da su. Amma su suke rigan kowa a zo a cika gidan, su yi ƙuri abin da ake a gaban gidansu. Wallahi wannan haramun ne, wannan abun haramun ne. Kai yanzu za ka so a ce ana wankanka, wata mata ajnabiya tana kallon yadda ake wanke ka? To me yasa ba za ka hana matanka su je su ga wannan a wasu gidaje ba?
Wai ai duk wanda bata je da wuri ba, ba kidaya ta a cikin masoya. Ashe ba dan Allah ake zuwan ba, dan riya. In kin je da wuri a ce kina daga cikin makota na kirki, to kada a ci. To lalle mu ja kunnuwan matan mu, wallahi haramun ne wannan. Na je gidajen rasuwa da dama, akwai gidan rasuwar da muka je, wallahi daga ƙofa gida kana hango ban ɗakin saboda kuncin abun, kuma ban ɗakin ake wanke mamaci, kuma mata sun cika gidan. Ya ilahi, wannan musiba ko ita riga ta ishe mu. Allah ya ba mu iko mu gyara.